أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. يا ليتنا كنا معهم فنفوز فوزا عظيما. Muna miƙa jaje da kuma ta'aziyya ga al'umman musulmi na waɗannan kwanaki ko kuma wannan wata na Almuharram wanda muke ciki. Kamar yadda muka sani, a shekara ta 61 bayan hijira, a irin wannan wata din na Muharram aka tare jikan manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Imam Husaini alaihi salam, a filin Karbala. Aka yi mashi kisan gilla tare da iyalan shi da sahabban shi da kuma ma sauran da waɗanda suke tare da shi. Saboda haka abu ne wanda aka saba duk shekara masoya Ahlul Bait alaihi salam a ko'ina a duniya sukan taru ya zama sun tuna da wannan, sukan sanya baƙaƙen kaya, sukan yi kuka da wasu abubuwa makamantan wannan da waɗanda aka saba gani domin raya wannan al'amari din na Imam Husaini alaihi salam. Kuma al'amari ne dai wanda yake tabbatacce, duk abin da ake din yana da dalili. Idan muka kalla wato kaman dangane da abin da ya shafi wannan waƙiya din ta Ashura, wani lokaci din za a iya magana dangane da shi kan shi waye ma Imam Husaini alaihi salam din, waye ne shi, menene matsayin shi, menene darajar shi a addini da har ya cancanci irin wannan kulawa din da kuma raya al'amura irin haka. Ta wani fuskacin kuma ana iya a kalla a ce waɗanne abubuwa ne suka sanya shi ya fita domin ya je ya zuwa ga filin Karbala ko kuma har abin da ya faru ya faru. Ta wata fuska ɗin kuma ana iya cewa ma menene hadafin shi. Ta wata fuskan kuma ana iya a ce menene natijan. Wani lokacin kuma kila ma ana iya a yi bincike a ce kila menene darussan da za mu koya daga abin da ya faru a filin Karbala. To insha Allah a yau za mu ɗan yi magana ne dangane da hadafin da ya sa Imam Hussein alaihi salam ya fita da kuma wato ra'ayuka da suke akan wannan hadafi din. Kamar yadda muka sani, idan aka ce dai hadafi, wato ana nufin wani abin da a dalilin shi ne mutum ya yi wani aiki ko ba haka ba, ko kuma ya ƙi yin wani aiki. Saboda haka in Imam Hussein alaihi salam ya fita, to wani dalili ne ya sa ya fita, me hadafin shi a wannan fitar tashi? Dangane da wannan idan muka duba za mu ga akwai ra'ayoya, wato akwai ra'ayi wanda yake mai hadafi, akwai kuma ra'ayi wanda ana ambatan shi wato kamar ba shi da wani hadafi saboda bai dace da yanayi na shari'a ko kuma hankali ba idan aka aje shi a ma'aunai da kuma dalilai da kuma naƙadi. Wato irin wannan ra'ayi din wanda yake kila muna iya mu kira shi mara hadafi shine ra'ayin da gama garin mutane ko kuma 'yan shi'a sukan faɗa cewa Imam Hussein alaihi salam kawai ya fita ne domin a kashe shi. In aka kashe shi to su kuma 'yan shi'a sai su riƙa taruwa suna yin kuka, suna tunawa da shi, suna raya waɗannan abubuwan don su samu aljanna. Saboda haka Imam Hussein ya fita ne babu hadafi, hadafin kawai shine a kashe shi, sai ya zama kisan nashi zai sa wato a taru domin a yi koke-koke, domin a yi abubuwa makamantan wato kuka da sanya baƙaƙen kaya da makamantan wannan, saboda hakan ya sa mu samu aljanna. Wani abu dai mai kama da abin da kila yan uwanmu kiristoci sukan faɗa na cewa Annabi Isa alaihi salam wato ya mutu ne domin ya ɗauke zunuban bayi baki ɗaya, wanda kuma wannan ba haka ba ne. Idan muka koma ta gefe kuma za mu ga akwai wasu ra'ayoyi ɗin waɗanda suna da hadafi. Kama akwai ra'ayin da yake cewa Imam Hussein alaihi salam ya fita ne domin da hadafin wato ya kafa gwamnati. Wannan shine akwai wannan ra'ayi ɗin. Akwai kuma ra'ayin da yake cewa Imam Hussein alaihi salam ya fita ne domin ya yi shahada kawai, wato hadafin shi shine ya yi shahada. Kuma kowanne ya kawo dalilan shi kuma an yi suka ga waɗannan dalilai ɗin. Wato kamar ra'ayin da yake cewa Imam Hussein alaihi salam ya fita ne domin ya kafa hukuma, sukan ce wato abubuwan da Imam Hussein alaihi salam ya yi na kamar ya zama na cewa ya fita daga garin Makka ko in ce daga garin Madina ma zuwa domin ya tunkari Kufa, da kuma aika dan uwan shi da ya Muslim bin Aqil domin ya je ya dubo ya yanayin garin Kufa, ya kuma mutane suke a can, wanda har ya bashi tabbaci akan cewa lallai akwai mataimaka, kuma Za a samu gudunmawa, wanda hakan ya sa Imam Hussein alaihi salam ya taho domin ya zo ya samu wannan gudunmawa din ya kuma kafa wannan gwamnatin. Bala a cikin wasu ruwayoyin ma ko a saƙuna da wasiƙu da su mutanen Kufa suka aika zuwa ga Imam Hussein alaihi salam, sun ce mashi ne ya zo za su yi mashi mubaya. Kun ga akwai kenan wasu kan kalli waɗannan abubuwan da makamantansu su ce hadafin Imam Hussein shine ya fita ne domin ya kafa wato hukuma, ya kafa gwamnati, ya kawar da gwamnati ko kuma kalifancin Yazidu wanda yake kalifanci ne na barna. Akwai kuma ra'ayi na biyu, shine wanda yake cewa Imam Hussein alaihi salam ya fita ne domin ya yi shahada, ko ba haka ba, domin ya yi shahada. Saboda haka ya sani cewa shahada ne kuma ya fita ne domin ya yi shahada. Amma me yasa ya zaɓi ko ya fita domin ya yi shahada? Sai suka ce saboda a wannan lokaci ɗin barna ta kai kuma zukatan musulmai sun mutu ta yadda ba sa iya tashi ma su motsa domin su kawo gyara. Da haka idan Imam Hussein alaihi salam ya dan motsa ta yadda in yi shahada, to hakan zai sa zukata su motsa kuma su yunkura domin kawar da wannan barna din, domin kuma kawo gyara, kamar yadda masu wannan ra'ayin suka kafa dalili. Kuma kowanne akwai wato akwai raddi da akan yi, kamar masu cewa ya fita ne domin ya kafa hukuma, to wanda ya fita domin ya kafa gwamnati misali, ta zai kwashi yan wannan adadin na mutane waɗanda ba za su iya kaiwa zuwa ga wannan hadafin ba, wanda duk wanda ya lissafa tun ma kafin a shiga yaƙi din ya san cewa a lissafi na zahiri cewa wannan adadi din da Imam Hussein alaihi salam yake tare da shi ba zai iya rinjayen wancan adadi din ba. Na'am, duk da kafin nan akwai su mutanen Kufa da suka ce za su taimaka mashi, amma dai inda kafa gwamnati yake so, da a lokacin da ya ga ba zai yiwu ba, da sai ya ce ya janye kawai sai ya koma gida, tun da ya fahimci hakan ba zai yiwu ba, ko ba haka ba. To su kuma inda wanda suke cewa a'a, ya fita ne domin ya yi shahada, ko ya fita ne domin ya yi shahada, su ma an yi masu makamantan irin waɗannan iskali din, cewa kaman babu wani musawwig, wato babu wani abin da zai sa a ce he ya yi shahada din sannan za a kai ga wancan hadafi din, wato na faɗakar da mutane ko kuma motsa zukata da makamantan wannan. Bal tana iya yiwuwa ma kila ya zama hakan abin zargi, kila in ba tare da wani dalili wanda yake ya halasta a shari'a ba, wato na kan mutum kamar Imam Hussein alaihi salam a daidai lokacin da ake bukatan shi ya zama na cewa ya miƙa kanshi ko kuma ya shahadantar da kanshi haka kawai, kamar yadda kila wannan ra'ayin. To kowa dai da dalilan shi, amma dai idan muka kalla duka za mu ga cewa kamar shi kafa hukuma din da kuma yin shahada din wasu abubuwa ne wanda muna iya mu kalle su a matsayin ko da hadafi ne, to kuma natija ne na kowane irin motsi da aka yi, sawa'un domin a kawo gyara ne ko ma ba domin a kawo gyara ba. Wato ɗayan abu biyu ne yake faruwa, shine ko dai a yi nasara akan wannan hadafi din ko kuma a yi shahada. Saboda haka Imam Hussein alaihi salam da ya kafa hukuma, to wannan muna iya mu kira shi an samu natija ta wannan fuska ɗin. Da ya shahadan ma shi ma muna iya mu kira shi natijan kenan. Tana iya kuma duka waɗannan guda biyun wato ya zama su ne hadifa ga duk lokacin da wani mutum ya tashi domin aiki irin wannan, wato ya zama na cewa ko dai ya kafa hukuma ɗin ko kuma ya zama cewa ya yi shahada. Amma idan muka koma a gefe za mu ga cewa kuma akwai wasu abubuwa wanda a wannan lokaci ɗin suke faruwa daga waɗancan kalifofi ɗin waɗanda suke na Umayyawa. Na farko misali daga cikinsa akwai wato kisan kiyashi ko kuma wato kisan ƙare dangi da kuma kakkashewa da suke da zubar da jina ne na mabiya Ahlul Bait alaihi salam da kuma duk waɗanda suke kiran kansu yan Shi'a. Wannan kawai tun lokacin da Imam Ali alaihi salam yana nan da ma abin da ya faru zamanin Imam Hassan, wanda har hakan ta kai suka yi sulhu da Muawiya, hakan kuma ya ci gaba da faruwa na kamawa da ɗaurewa da makamantansu. A gefe guda kuma za mu ga akwai wato kisa da kuma ta'addanci shi ma na wani fuska ɗin, ƙila ma sawan ya shafi wayannan mabiya Ahlul Bait alaihi salam ko ba su ba, waɗanda waɗannan kalifofi ɗin ko kuma gwamnatin Banu Umayya takan yi a wannan lokaci ɗin. A wani abu na uku kuma za mu ga cewa akwai wasa da dukiyan al'umma da kuma dukiyan musulunci da su Umayyawa suka riƙa yi, wanda kuma tun zamanin khalifa na uku ma wannan abin na Umayyawa suka fara shi, kamar yadda Imam Ali alaihi salam ya yi ishara haka a cikin huɗuban shi cikin Nahjul Balaga da ake kira da Shakshakiya. Sannan kuma abu na huɗu shine akwai karkacewa ko kuma wato barin hanya da tafarki na musulunci, wanda har ta kai tun ma a zamanin Imam Ali alaihi salam wasu suna mamakin ya aka yi ma Imam Ali alaihi salam za a ce an kashe shi ne a masallaci, dama musulmi ne, Wannan ya nuna yadda Umayyawa suka yi amfani da ilam, wato suka yi amfani da midiya a wannan lokacin ta kirkiran hadisai da makamantansu, suka ɓata waɗanda suke masu mutunci addinin, suka koma ana masu wani kallo, waɗanda kuma ba komai ba ne addinin aka koma ana masu su ana kallon su ne masu addini din, wanda kuma ya sa aka koma an sa addini din ko kuma kwaikwayon waɗanda ba su Allah da manzo suka bari a matsayin a kwaikwaya ba, kamar yadda Allah da manzo suka haɗa mana su a cikin wato hadisin da yake cewa wa huma, wato su Ahlul Baiti alaihimus salam ko tsatson manzo da kuma Qur'ani, wato hablun mamdud, igiya ce su duka biyun ke, wato igiya ce mai kakka. Bambancin kawai waɗannan su suna aikata abin ne, waɗannan kuma shi kuma Qur'ani lafazi ne, wanda kuma ba zai yiwu ba mutum ya fahimci Alƙur'ani ba tare da mai fassarawa ba, kamar yadda yanzu ba zai yiwu ba kawai mutum ya je ya ɗauki littafin wani ilimi kawai ya je a ce ya karanta ba tare da ya koya wajen waɗanda suke da ƙwarewa kuma suka karanci wannan abun ba, ko ba haka ba? Da mutum kawai yanzu mutum ya ɗau littafin likitanci kawai ce ya karanci likitanci, dole sai ya koya. To shi ma Qur'ani haka ne, ana buƙatar masu fassara shi, masu bayanin shi da makamantan wannan. Sannan abu na biyar, akwai ɓacewan dokokin musulunci sun kau, wato ana yin abin da aka ga dama a wannan lokaci din. Abu na shida kuma wato babaƙiya, wato an raba musuluncin kaman hawa-hawa, wato wasu su ne a sama, sannan wasu, sannan wasu, wanda kuma musulunci addini ne wanda yake babu wanda ya fi wani face wanda ya fi wani tsoron Allah, kamar yadda Allah yake cewa inna akramakum indallahi atqakum. Saboda haka idan muka kalli waɗannan yanayin da ake ciki a wannan lokaci din, to ya hukunta Imam Husaini alaihi salam dole ne ya motsa. Ga kuma zukatan waɗanda ya kamata su motsa din sun yi sanyi. Kila tun zamanin Imam Ali an yi yaƙoƙa, zamanin Imam Hassan ma abin da ya faru ya faru, aka siya runduna din. To ina kuma ga zamanin Imam Husaini alaihi salam, wanda shi ma ana iya a samu ƙarancin wannan mabiya din, ko kuma kila kamar yadda ma muka gani sun ce zo mu maka mubaya, amma ƙarshe kuma aka tsoratar da su, wasu kuma suka juya baya, ya zama na cewa ba dai su cika wannan alkawari din ba. Saboda haka dai wannan yasa Imam Husaini alaihi salam ya ga cewa babu makawa, dole ne ya tashi. Kuma wannan tashi din ko dai ya kai shi zuwa ga nasara na kafa hukuma din, ko kuma ya kai shi zuwa ga shahada, ko ba haka ba? Saboda haka sai ya zama na cewa Imam Husaini alaihi salam ya tashi, kuma kamar yadda shi muka ji daga bakin shi, ko kuma ya zo mana a ruwayoyi daga bakin Imam Husaini alaihi salam, yake cewa wato ni ban fita ba domin in zama mabarnaci, wato ni ba ni daga cikin mutanen da suke miyagu da za su fito domin ɓanna, kuma ban fito domin ɓarnar ba, kuma ban fito domin zalunci ba, wato na fito ne domin neman gyara a cikin al'umman kakana. Wato waɗannan abubuwan da muka ambata da makamantansu wanda wato suka zo mana a cikin littattafan tarihi, wanda lokaci ba zai ba da duka ambata ba, su ne suka sa Imam Hussein alaihi salam ya fito domin ya kawo gyara. Kuma a matsayin shi na jikan manzo, kuma wanda ya rage shi kaɗai ne jikan manzo a wannan lokaci din, tun da babu Imam Hassan, shi kaɗai ne jikan manzo wanda yake namiji a wannan lokaci din, wanda ya rayu da manzo sallallahu alaihi wa sallam. To motsawan shi ya fuskanci Yazidu zai sa sauran mutane su fahimci cewa lallai Yazidu ba akan daidai yake ba, wanda kuma Imam Hussein alaihi salam ya fito ne kamar yadda ya ambata domin ya kawo gyara, kuma domin ya yi umarni da kyakkyawa. Ya ce ina son in yi umarni da kyakkyawa, wato abin da shari'a ta yadda da shi, in kuma hani gabarin abin da shari'a ba ta yadda da shi ba, wato abin da yake mummuna, ko ba haka? Wannan kuma dama dai neman kawo gyara da kuma umarni da kyakkyawa ko kuma hani gabarin abin da yake mummuna, natijan shi a koda shi tana iya ya zama an yi nasara, hukuma ta kafu, ko kuma ya zama ƙarshen shi an zama ya zama an samu shahada. Wanda kuma yanayin da Imam Hussein alaihi salam ya kasance, to sai ya kasance wazifar da ta hau kan shi a matsayin shi na masumi ita ce wannan din, kuma wanda ya tashi ya sauke ta, wanda hakan ta kai ga yin shahadan shi da kuma shahadan wasu daga cikin Ahlul Baiti alaihi salam da kuma wasu daga cikin sahabbansu da masoya, wato a filin Karbala. Wannan dai idan muka lura za mu ga cewa kusan shine babban hadafi din, wato nufin kawo gyara da kuma umarni da kyakkyawa da kuma hani ga barin mummuna. Insha Allah a zama na gaba za mu ƙara bayani da kuma ɗora dangane da abin da ya shafi waƙi'an Karbala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.